Ka sani, ka gane ko bindiga za a sa maka, aure na kai. Magana ɗaya ce kawai, duk inda ka je aure na kai. Wannan sautiya da aure muka yi, aurenmu na farko da na biyu, kan bakinmu ya sasanta ya saba. Ka doge a ƙasa, ka tsaya, ka turje, ka ce aure na kai, aure kai, aure kai, aure kai. Duk rintsi da tsanani, Muhammad, mu tsaya akan alkawarinmu.
Abin da zan gaya muku shine na auri Muna Mai Sol.
Ya Allah Ubangiji, yanda ya rufa miki asiri, Allah ya rufa mai nasa. Kai, dama akwai sauran irin mazaje haka a duniya? To gaskiya wallahi tallahi ki sujudu shukuri. Duk sanda kika tuna ki ƙara yin sujudu shukuri. Gaskiya kin gode wa Allah, ya uwa.
Sujudu shukurin me zan yi? Su sun zata auren nawa kai. Ni ba na fata ma ka aure ni. Addu'o'in da suka yi maka, kaga akwai muminai a cikinsu, ba mu sani ba. To ba za su taɓa tasiri a gurinka ba, saboda me? Ba asirin ko ka rufa ba. Ba asirin ka rufa ba, yawwa. Magana ce ta fata baki muka rufa wa kanmu.
Maimuna, yaya ba kya fata in aure ki alhalin mun ajiye magana tare da ke za mu yi aure? Maimuna, sanin kanki ne tun sanda kika fara shigowa rayuwata na ce miki ni aure nake so, ban neme ki da zina ba. Kina cewa ke ba za ki aure dan gadimai ba. Kenan ke yanzu kin samu na tsame ki daga matsalar voices ɗin nan naki da ya yaɗu a duniya, shine kuma za ki canja min magana ki ce ke ba aure kike so ba, alhalin kin san na ce miki in na aure ki za ki daina yin TikTok. Don haka ba kya so. To a yanzu ma Maimuna za ki daina yin TikTok. Sabida menene? Saboda duniya ta shaida yanzu ke a zaman matata kike, kuma alhalin wannan zancen duka ƙarya ki ce, ba haka ne ba. Har da tafiya ma ki je ki bada kuɗi ki yi bidiyon ɗaurin auren ki, duka ƙarya ki ce wannan. To yanzu ma za ki daina yin TikTok saboda a zaman matata kike.
Wai kai tsaya Muhammad, wai me yake damun ka? Wai kai dan daraja Allah, wai kai wani irin mutumi ne da abu baya wucewa a wurinka? Kai mijina ne? Wai dan Allah, wai ni tambayan nan da nake so maka, kai fa ba mijina bane ba fa ka aure ni ba, bare ka kafa min sharaɗi ka ce dole sai na bi. Baka fa aure ni ba. To ya za a yi kai baka aure ni ba ka dabaibaye ni? Ba zai yiwu ba ne, ba zai taɓa yiwuwa ba. Baka aure ni ba ka dabaibaye ni, ba zai yiwu ba ne. Ka banni. Abin da nake so ka gane kenan, in za ka kau da kanka, ka rufe idonka, ka ji ka ƙi ji, kai ka sani ko a gurin Allah ba ni da haƙƙi akan bidiyo. Kuma ba shiga banza na yi ba, hijabi ne a jikina, kuma ko a gurin Ubangiji ba ni da zunubi ko ɗaya.
Yaya in ƙyale ki Maimuna? Ni ma ba zai taɓa yiwuwa ba. Kina ji na, kina zaman matata ki ci gaba da yin TikTok baya yiwuwa. Maimuna, tafiyar mu kar ta yi nisa. Ki je ki yi bidiyo ki ce na sake ki, ki ɗora shi a TikTok. In ya so ki ci gaba da yin TikTok ke kika jiyo, wannan ba ruwana da ki. Tunda TikTok in ya zama miki jaraba. Amma wallahi Maimuna, kin cuci uwarki. Ita tafi bani tausayi a wannan lamarin, alhalin ta kashe kuɗi, ta yi biki, ta tara mutane da komai a zaman ke kin yi aure, kuma duka wannan ƙarya ki ce. Hasbunallahu wa ni'mal wakil akan ki Maimuna. Ƙawayen ki ga sunan dukin sa su a social media suna ta rantsuwa kin yi aure, alhalin duka wannan ƙarya ki ce. Ni kawai yanzu ki je ki video ki ce na sake ki, in ya so kuma sai ki ci gaba da yin TikTok in naki da ya zai miki jaraba da ba za ki iya daina ba. In ma tsirara za ki je ki ba ma da hijabi ba. Kin gane? Amma ki rubuta ki ajiye, alhakin uwarki kaɗai da kika ɗauka ya isa ya hana ki sukuni a rayuwa. Shikenan Maimuna, ni da ke shikenan, kalas kawai.
Har kai zaka buɗe baki ka ce min wani wai kalas tun da ba za a yi ba? To kalas mana, na ja ka dama, na maka dole ko lallaɓan ka na yi?
Kuma ma kar ka ƙara mun magana, kuma yanzu nan zan yi blocking ɗinka, har a TikTok ma sai na yi blocking ɗinka. Ba na son ƙara mu'amala da kai, ka je kai rayuwarka in yi tawa.
Yaya an je in yi rayuwa ta, ki je ki yi rayuwarki, kuma a idon duniya kina zaman matata? Wallahi Maimuna, da na sani ke ba burin ki mun yi aure ba kaɗai, burin ki dan ki cire kanki daga matsalar voices ɗin nan naki wanda ya yaɗu a duniya, wallahi ba zan kula ki ba ko in tausaya miki in zo in buga kirjina in ce na aure ki. Kin gane? Amma yanzu ma ni ba zan karya alkawari na ba, zan rufa miki asiri, ba zan fito duniya ba in ce ban aure ki ba. Kin gane? Amma ki je ki bidiyo ki ce na sake ki, ki dora shi a TikTok ko ki ba ƙawayen ki su dora. Kin gane? Amma idan kika ce ba za ki bidiyo irin haka ba, Na rantse har da Allah zan doka uwarki in gaya mata gaskiya, in ce ƙarya ne biki aure ba, kuma in tura mata wannan sotiyar taki.
Da na sani ban ce ka ce ka aure ni ba.
Maimuna, ki daina mini kuka haka kika ta mini kuka da farko na tausaya miki. Na fito duniya na buga ƙirji na ce na aure ki, alhalin kuma duka wannan ƙaryar ki ce, ba za ki ƙara mini ba again ba. Kin gane? Ki ƙare kukan ki, ki je ki bidiyo ki ce na sake ki, ki kama hanyar ki in kama hanya ta, tunda lamarin ki babu tsoron Allah shi. Ko kuma in aika uwarki wannan sote in bayyana mata ce ƙaryar ki ce biki aure ba.
Ma an ce qulil haqqa aw ala nafsik. To maganan gaskiya dai, mun riga mun rabu da Muhammad, yanzu ba ni da aure a kaina.
To a baya ko a yanzu, in dai akwai aure tsakanina tare da ni da Maimuna mai zuwan Ƙur'anin nan ya ci ni, na rantse da Ƙur'anin nan ya ci ni.